سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, ne muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ne mana lale maraba da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka, mai ɗimbin alkhairi, wato shirin miyagun aƙidu, wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Wisal Hausa TV, da wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe. Idan ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tattauna game da mahimmancin sanin miyagun aƙidu da kuma sanin ingantacciyar aƙida, kuma muka bayyana cewa wannan abu ne mai tushe a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul An'am aya ta 55, wa kadhalika nufassilu ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Muka faɗi wannan aya kuma muka faɗi maganganun malamai kamar Ibnu Jarir da Ibnu Kathir da kuma Ibnu Qayyim game da mahimmancin sanin miyagun aƙidu domin a guje musu, a wato daga cikin abubuwan da wannan aya kenan take nuna mana. Har Ibnu Kathir yake cewa wannan yana nuna cewa sanin miyagun aƙidu da gurɓatattun ra'ayyuka wata manufa ce babba daga cikin manufofi wato ainihin na Alƙur'ani mai girma, inda malamin yake cewa wal maqsud wa fil ayati, inda Ibnu Kathir din yake cewa wa fil ayati anna tabyina sabilul mujrimina ghayatun kabiratun min ghayatil Qur'an. Ma'ana bayyana hanyar mujrimai wato manufa ce babba daga cikin manufofin Alƙur'ani, li'anna fi khafa'iha dararan 'ala nas, saboda idan wannan miyagun aƙidu ko hanya ta mujrimai suka taɓuya ga muminai, ga mutane, akwai wato cutatarwa mai tarin yawa a addininsu da hankulansu. Hakanan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ya bayyana mana cewa wal maqsud, bayan yayi bayanin wannan aya yace anna Allah subhanahu yuhibbu an tu'rafa sabilu ada'ihi litujtanab wa tubghad. Yace muhimmi dai Allah subhanahu wata'ala yana son a san hanyoyi na wato ainihin abokan gabansa domin a guje su kuma a ƙi su. Sannan kuma yana son wato kama yuhibbu an tu'rafa sabilu awliyaihi lituhabba wa tusla, kamar yadda yake son a san wato ainihin hanya ta masoyansa domin a so hanyar kuma a bi ta, kamar yadda yake son a san hanyar wato masoyansa domin a so wannan hanya kuma a bi ta. Kuma Ibn al-Qayyim ɗin ya mana bayani cewa mutane game da sanin hanyoyi na muminai da mujrimai sun kasu zuwa kashi huɗu. Kashi na farko wanda suka san shari'a dalla-dalla kuma suka san bata dalla-dalla, ya ce wa'annan su ne wa'anda suka fi kowanne. Sannan kuma kashi na biyu wanda suka san shari'a a dunkule suka san bata a dunkule, ya ce waɗannan yawanci taragon halaka shi ya fi tafiya da su. Sannan kuma sai na uku wayanda suka san gaskiya a wato ainihin dalla-dalla Suka san kuma bata a dunkule. Sannan na huɗu kuma su ne kishe waɗannan, waɗanda suka san wato bata dalla-dalla kuma suka san shari'a a dunkule. Ya ce abin da dai ya fi shine mutum ya san wannan dalla-dalla, ya san wannan dalla-dalla. Don haka ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi fintinkau, saboda sun rayu a lokacin da babu shari'a kuma sun rayu a lokacin da yake akwai shari'a, sai ya zamana sun san hanyoyin guda biyu gaba ɗaya yadda ya kamata. To a nan muka tsaya, sannan muka ɗan ɗora da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Hudhaifatu bin al-Yaman, wanda yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa mutane sun kasance suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wato ainihin alkhairi, ni kuma na kasance ina tambayarsa game da sharri don gudun kada ya riske ni. Muna ɗan bayani akan wannan hadisi, lokaci ya cin mana, amma yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan bayanin da ya gabata na sharhin wannan hadisi mai girma. Amma domin maganar tamu ta tafi bai ɗaya, za mu karanto hadisin a gurguje a karo na biyu domin mu gina bayaninmu da za mu yi a yau insha Allahu ta'ala akan bayanin da ya gabata. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito a cikin sahihinsa daga Hudhaifatu bin al-Yaman radiyallahu anhu yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khair, wato mutane sabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna tambayarsa akan alkhairi, wa kuntu as'aluhu ani sharri, ni kuma na kasance ina tambayarsa akan alkhairi, makhafata an yudrikani, dan gudun kada wannan sharri ya zo ya afka mu. Fa qultu ya Rasulallah, wata ran sai nace ya manzon Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, haƙiƙa ya Rasulallah mun kasance cikin jahiliya da sharri, kasancewar rayuwarsu ta jahiliya a lokacin ga taɓargaza iri-iri, ga bautar gunki, ga shan giya da abubuwan samaye, sannan kuma ga alfasha da iri-iri, duk wannan jahiliya ce da shar. Sai Hudhaifatu bin Yaman yake cewa faja'ana Allahu bi hadha alkhair, sai Allah subhanahu wata'ala ya zo mana da wannan alkhairi, ya turo mana da wannan annabi, ya kawo mana wannan shari'a, kai kenan sallallahu alaihi wasallam. Fa hal ba'da hadha alkhair min shar, shin bayan wannan alkhairin da ka zo mana da shi akwai kuma wani sharrin da zai biyo baya? Qala na'am, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske. Qultu, sai Hudhaifa ya ce wa hal ba'da dhalika sharri min khair, shin bayan wannan sharrin kuma akwai wani alkhairin da zai kuma zuwa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am wa fihi dakhanun, ya ce ƙwarai kuwa wani alkhairin zai kuma zuwa, amma akwai gauraye a cikinsa, akwai wani gurɓata da 'yan matsaloli a cikinsa. Qultu, sai Hudhaifatu bin al-Yaman ya ce wa ma dakhanuhu, shin wannan alkhairi menene gurɓata da take cikinsa, wani gauraye ne a cikinsa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qaumun, wasu mutane ne, yahduna bi ghairi hadi, suna bin hanyar da ba tawa ba, suna ɗaukan shiriya da ba tawa ba, ta'arifu minhum wa tunkir, za ka ga a cikin ayyukansu akwai wasu abubuwa da suka dace da sunnata da hanyata da aƙida da na zo da ita, sannan kuma za ka ga wani ɓangaren ya yi hannun riga da abin da na zo da shi, don haka nan sun sirka bata da shari'a. Qultu, sai Hudhaifa ya ce fa hal ba'da dhalika alkhairi min shar, shin bayan wannan kuma alkhairin akwai wani sharrin? Qala na'am, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙwarai kwa da akwai. Du'atun ala abwabi jahannam, wato wasu masu kira ne, masu miyagun aƙidu, masu muguwar manufa, masu kiran mutane zuwa ɓata, ala abwabi jahannam, suna kiran mutane zuwa ga wutar jahannama. Ma'ana duk abin da suke kira a kai da abin da suke ɗora mutane a kansa, ƙarshensa jahannama zai kai mutane. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, wanda duk ya amsa musu, wanda duk ya amsa musu wannan kira da suke yi da wannan da'awa da suke kanta, to qadhafuhu fiha, za su wulla cikin wannan wato ainihin wuta. Allah ya kiyaye mu. Qultu ya Rasulullah, sai Hudhaifatu bin Yaman ya ce ya manzan Allah, sifhum lana, gaya mana su, gaya mana siffofinsu.
Don mu guje su? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Su dai wato fatan mu ɗaya da su, ƙabilan mu ɗaya, fatan mu ɗaya da su. Wa yatakallamuna bi alsinatina, kuma suna magana irin yadda muke yi, larabci suke yi, kuma akan hanyar mu suke. Ma'ana suna da'awar musulunci, ba wai wasu ne daban waɗanda suka ba su da alaƙa da addini ba, a'a, suna cikin addini, da sunan addini ma duk suke yin wannan abun. Qultu, sai Huzaifatu bin al-Yaman ya ce, fama ta'amuruni in adrakani dhalik? To ya Rasulullah, me kake umarta ta idan har na riski wannan lokaci? Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, talzamu jama'atal muslimina wa imamahum, ka lazimci wato al'umman musulmi, jama'ar musulmi da kuma shugabansu, jagoransu. Qultu, sai Huzaifatu bin Yaman ya kuma cewa, fa in lam yakul lahum jama'atun wala imam? To idan kuma ba su da taro fa, ba su ba jama'a ta musulmi kuma ba su da jagora? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, fa'atazil tilkal firaqa kullaha, duk gaba ɗaya wa'annan ƙungiyoyin ka kai watsi da su, ka ja jiki da su. Walau an ta'adda bi asli shajaratin, wato ka je ka yi haƙuri da irin wato rayuwa ta kunci da takura da za ka rayu kai kaɗai, ko da ta kai a ce kai ciza a wato jikin bishiya. Ma'ana wannan kamar wato wata hikima ce ta magana da ake faɗa idan ana so a nuna wa mutum cewa ya doge akan abin da a ainihin ya ɗauka, ya lazumci wannan abin, ya doge a kansa. Kamar yadda ya zo a wani hadisin, addu alaiha bin nawajid, wato suna Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a riƙe ta da harshe ko da haƙori gangan, a riƙe ta da hannu bibi kenan. Hatta yudrika kal maut wa anta ala dhalik, har dai wato rasuwa ta zai ke maka, har lokacin ajalinka ya zo kana kan haka nan. Allahu akbar. Dubi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana komai dalla dalla, wanda a lokacin da waɗannan abubuwan ba su faru ba, amma Huzaifatu bin al-Yaman radiyallahu anhu, ta hanyarsa Allah subhanahu wata'ala ya masa ilhama domin yayi waɗannan tambayoyi, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya fito mana da amsoshi ƙarara, ta yadda idan mutum ya samu kansa a cikin irin wannan ruɗani ya san me zai, wato wani mataki zai ɗauka. Farkon abin da zai fara jan hankalinmu game da wannan hadisi na Huzaifatu bin al-Yaman shine, wato mutane sun kasance suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam anil khair. Kowa sai ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan alkhairi, abinda za a samu lada, abinda za a tsira da shauransu. Amma shi kadai sai ya kasance yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam wato game da sharri. Ya faɗi kuma hikima, makhafata an yudrikani, dan kada ya zai ke mun, kada na faɗa ciki. Ka kamar wannan wata ilhama ce Allah subhanahu wata'ala ya Huzaifatu bin al-Yaman domin wannan tattaunawar ta gudana tsakaninsa da manzon tsira, manzon rahama, domin al'ummarsa ya san cewa su samu wato kansa irin wannan yanayi, domin su samu wato a mafita. Wa'illa da sai mutum ya samu kansa a cikin tashin hankali da rudani da saɓani, ya kasa gane ƙarya da gaskiya, gasa gane kyakkyawar aƙida da mummunar aƙida, sai ya zama na ya rasa wato sanin ma matakin da zai ɗauka. Wannan sun ja shi nan, wannan sun ja shi nan, duk sai ya zama na ya shiga cikin ruɗu. Ba wala Allah ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin wannan filla filla ba, da da yawa musulmi idan suka shiga cikin fitina to za su rasa wato ainihin me za su yi. Kuma masu kallon mu a ko'ina, ku duba na tsanaki ga wannan hadisi har walau, inda kaga dai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Huzaifatu bin al-Yaman yake wa'annan tambayoyi, ba matsala, ba matsala, addini ake sadidan, babu wani bata, babu wata mummunar aƙida, babu wani saɓani. Amma kuma kaga Huzaifatu bin al-Yaman inda yake ta wannan tambayoyi saboda zurfin tunaninsa da kuma Ilhama da Allah ya sa masa. Amma a yanzu, a duniyar da muke yanzu, gashi nan bata da wato du'atun ala abwabi jahannama sun yawa ko ina, amma abin takaici, da yawa daga cikin mutane ba su damu da su san cewa wanne ne alkhairi, wanne ne sharri, ina ce hanyar wato tsira, ina ce kuma hanyar bata ba. Sai su riƙa ganin kawai in dai suka wanda in dai aka gaya musu magana ba tare da wani bincike ba, kawai za su iya bi ba tare da sun yi wannan takatsantsan ɗin ba. To ka gani, idan har a wancan lokacin, lokacin da babu wata matsala, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Huzaifatu bin Yaman ya ɗau wannan mataki, wanda yake rayuwa a irin wannan zamani da muke ciki, zamani na fitina, na masifa, to wannan ne ya fi cancanta wato mutum ya ɗau mataki wajen sanin me yake gudana da kuma ina ya kamata yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ƙarshen zamani akwai fituntunu da za su riƙa faruwa, yuraqqiqu ba'daha ba'dan, wato sai wata fitina ta zo sai ka riƙa ganin babu fitina kamar ta, amma idan wata ta murgino wacce ta dama ta ta shanye, sai ka ga ashe wacce ma ba wata fitina bace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka ga mutum ya wayi gari mumini, ya kuma maraita ba imanin, ko ya maraita yana wato mumini, ya wayi gari ba imani. To ka gani, duk wannan lokaci na fitina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu samu kanmu a ciki, kuma ya shi yana ba mu magani na wato ainihin matakin da za mu ɗauka a kai. Sannan kuma idan muka kuma dubawa na wannan hadisi na Huzaifatu bin Yaman, akwai wani abu muhimmi da ya kamata mu kula da shi, shine shi Huzaifa radiyallahu anhu yana jin wato kima da muhimmanci da daraja ta shari'a, wanda wannan ita ce babban ni'imar da mutum ya kamata ya tunƙaho da ita cewa yana kan hanya madaidaiciya. Kaga ya ce faja'ana Allahu bi hadha alkhair, sai Allah ya zo da wannan alkhairin saboda suna cikin shari. Ka gani? Sannan kuma yake kuma tambaya cewa fa hal ba'da hadha alkhair min shar, yana tsoro kenan, yana tsoro, yana fargaba kada wannan ni'imar ta gushi. Na haka nan dan uwana, yar uwata masu kallon mu a ko'ina a faɗin duniya, idan Allah ya azurta ka da kyakkyawar aƙida da bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ka riƙa jin wato ƙimar wannan shirya, kuma ka riƙe ta gamgam, kuma ka riƙa fargabar kada ta kubce. Don haka duk wasu abubuwa da ka san za su iya kai ka wato ka rasa wannan shiryar, ka rinƙa yin kaffa kaffa da su, ka rinƙa gudan su ko menene kuma. Ka gani? Domin ka gani yana tsoron kada wannan abin ya zo ya tafi, shine yake tambaya cewa yaya abin yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa. Sannan kuma wannan hadisin har walau yana nuna mana cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ne mai daraja, mai kima, wanda yake kan shari'a ba bata a ciki. Don haka idan kana so ka san ma'aunin abin da kake kai, shin na shari'a ne ko ba na shari'a ba ne ba, to kamata yayi ka riƙa aunawa da wannan lokaci mai daraja, ba da wane ya ce ko wane ya ce ba. A wannan shine wato mafita, ka auna aikinka da maganganunka da wato al-ma'asum sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma Huzaifatu bin al-Yaman ya kuma tambaya, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan alkhairin da zai zo da Annabi yake cewa wa fihi dakhanun, akwai gauraye, akwai gurɓata a cikinsa, ma'ana har dai zuwa wannan lokacin wato akwai alkhairin, akwai sunnar, akwai kyakkyawar aƙida, amma kuma akwai ɓarna, akwai ɓata, akwai mummunar aƙida. Shi yasa cewa ma dakhanuhu, ya ce menene gurɓatuwar tasa? Sai ya ce qaumun yahduna bi ghairi hadi, mutane ne wanda suke bin hanyar da ba tawa ba, ma'ana ba a kan hanya suke ɗoɗar ba. Amma duk da haka akwai wasu ɓangarori waɗanda suke kan daidai, suke kan sunna. Sun haɗa sunna da bid'a, sun haɗa wato tauhidi da shirka da makamantan wannan, sun haɗa saɓo da wato ainihin kyakkyawan aiki. Shi yasa yake cewa ta'arifu minhum wa tunkir. Za ka ga wasu abubuwan suna yi, kasan eh haƙiƙa wannan abun musulunci ne, ni na zo da shi. Suna yin wani abun kuma tun da kai ka san sunnar, ka san me daidai, to za ka fahimci wannan ba sunnar bace ba. To ga wannan yana daɗa jan hankalinmu akan mu tashi tsaye mu koyi ilimi don mu iya gane menene shari'a, menene wato ainihin ɓata. To har dai wannan lokacin akwai alkhairi sosai, alhamdulillah. Kuma ka kula cewa waɗannan fa mutane ne masu da'awa, suna ma da rigan malanta, suna tara mutane su yi wa'azi, suna fita da'awa, suna karantarwa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da wannan siffa, wanda duk dai idan ba a manta ba muna faɗar madogara ne daga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan mun faɗi dalili daga Ƙur'ani na mahimmancin a san miyagun aƙidu domin a kauce musu, a san gaskiya domin a bita, a san ɓarna domin a kauce mata, a san kyakkyawa aƙida domin a wato ainihin a riƙe ta hannu bibi a bita. Amma a wannan shiri namu ba ɗaukan ingantattun aƙidu wato muke yi ba mai bayani a kansu dalla-dalla, domin akwai wasu shirye-shiryen namu da suke zuwa muku daga wannan talabijin mai albarka akan wannan. Amma mu inda za mu muke mai da hankali shine wannan irin sharrin da Huzaifatu bin Yaman ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya guje masa. To irin wa'annan muke fitowa domin al'umma ta faɗaka, ta wartsake daga duk wani ɓata da duk wata mummuna aƙida da za a kawo musu da sura ta shari'a, musamman a wannan yanayi da muke hanyoyin ɓatan suna da yawan gaske, ga littattafai, ga irin su intanet ɗin nan, ga irin su social networks ɗin nan da makamantansu, ga kuma mutane waɗanda suke dare da rana ba su da aiki illa ƙoƙarin wato ainihin yaɗa irin wannan ɓarna. Suna sani ko ba sa sani, wannan kuma wani abu ne daban. To sai Huzaifatu bin Yaman radiyallahu anhu ya kuma tambaya cewa shin bayan wannan alkhairin wanda yake shi ma ba alkhairi ne zalla ba, akwai wani abun kuma, akwai wani sharrin? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, du'atun ala abwabi jahannam, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ka kiyaye mu. Ya ce akwai su. Tom, masu sauraron mu, masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina, ina ga a nan za mu dakata saboda hutun rabin lokaci. Insha Allahu ta'ala idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.